Assalamu alaikum al'ummar jihar Katsina. Sunana Asma'u Abubakar Gambo, shugaban ƙungiyar Inuwa Agenda. 'Yar asalin ƙaramar hukumar Dutsen Ma, ni 'yar jam'iyyar APC ce, kuma mai son jam'iyyar APC ta cimma nasara. Amma yanzu ina jagorantar ƙungiyar Dikko Agenda. Na dawo wannan tafiya ne saboda wasu dalilai kamar haka. Dr. Dikko Umar Radda mutum ne mai amana da addini. Ya san darajar mutane, kuma yana mutunta mutane. Kuma shi wannan ɗan takara da jam'iyyar APC ta tsaida mutum ne gogagge a fannin siyasa. Sannan a fagen ilimi, Dr. Dikko Umar Radda ya yi zarra, domin kuwa digiri ke gare shi ɗai-ɗai har guda uku. Sannan yana da waɗanda za su taimaka mashi domin tafiyar da jihar Katsina a samu ci gaba. Daga cikinsu akwai Abdullahi Aliyu Ahmad Talban Musawa, wanda aka fi sani da General. Domin kuwa an ga irin abubuwan da suka yi lokacin da suka jagoranci hukumar da ke kula da ƙanana da matsakaitan sana'o'i. Don haka nake kira a gare ku al'ummar jihar Katsina da ku fito ƙwanku da kwarkwatarku ranar zaɓe, ku zaɓi jam'iyyar APC kuma ku zaɓi Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023. Haka kuma al'ummar Musawa Matazu, ku fito ranar zaɓe ku zaɓi Abdullahi Aliyu Ahmad Talban Musawa, wanda aka fi sani da General, a matsayin ɗan majalisar tarayya, domin kun dai ga irin rawar da yake takawa wajen ci gaban ku. Ni ce taku Asma'u Abubakar, wato shugaban ƙungiyar Dikko Agenda a yanzu.